Lalatacce ne? Ya tawakkalin ka yake da Allah? Ya haƙurin ka yake da Ubangiji? Ya imaninka da ƙaddara? Ya imaninka da lahira? Biya yake? Sai mutum ya je ya duba wannan. Amma in ka zo ka bincika a rayuwar musulmai a yau, za ka samu akwai matsala a cikin imaninsa a yau. Yadda ma da Allah, mutane ma su yadda da Allah ma matsala ne yanzu. An bayyana abin da kyau? In bala'i ya faɗo, ya zaman cewa imaninka ya rinjaya ta fuskan wa? Neman mafita a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mana da mafita cikin abubuwa da dama, saboda ya san fitina zai biyo baya. Da a ƙasar nan kafin karantarwar suna ya yawaita, da akwai abubuwa da dama da in mutane suna neman tsari da shi suke neman tsari. Idan ka je ƙofar gidan mutane sai ka katar laya. Idan ka tambaye shi ka ce wannan layan na mene, ya ce sai na ɓarawo ne. Idan ɓarawo ya zo min sata to zai makale. Exactly, kuma bokan da ya ba da maganin kama ɓarawo shi kuma zai sake mawa ɓarawo maganin sata. In ka zo za ka shigo da baya baya ba abin da zai same ka, shi kuma nan an bashi maganin da zai kama ɓarawo, to yanzu ya za a yi? Kaga wanda ya fi ƙarfi ke rago. Duk in ka waiga da mutane da katon laya a hannunsu, da an yi rashin sa'a ya fita ba laya nan, wata bala'i ya faru ta, wallahi ban fito da ita ba ne. A inda ko fada za ku yana da layar shi, yana da yan jiko da yake sha, a ce wannan sharifi ne. Amma yanzu kai kana ganin wayan abubuwan, to ka gane ko da rashin ganin su, amma fa akwai shirkan har yanzu wanda ma take so tafi na bayan muni. Ina gaya maka gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fito mana da abubuwan da za mu samu kariya, ya sa mana da addu'o'i. Yanzu kun ga abubuwan da suke faruwa kwanan nan na bala'i, tsafe-tsafe yanzu sun yawa fa, sai fa du'ai yanzu. Ina ji ana complain a kefi an ce wai mutane su riƙa duba balance. Ba ku gane balance din ba? Wai shikenan sai a kira ka a waya. Idan aka kira ka a waya, kana ɗaga kuna fara magana sai ka nemi al'auran ka rasa, sun yashi. Haka na ga an interview da wasu cewa wani ya ce wala an kwashe nashi, da ƙyar aka je aka ta magani ya dawo, ya ce amma da ta dawo ba ta aiki. Banda wannan bala'in fa, yanzu a arewa yanzu bala'in da ake fama da shi shine mace yanzu sai a zo a ce ki zo, sai a samu budurwa sai a ce ki zo a taɓa mamanki a baki 5,000. Kina zuwa ana taɓa mamanki ana baki 5,000, shikenan magana ya ƙare, zaki nemi mamanki ki rasa, an kwashe za a yi zafi da su. An kwashe za a yi zafi da su. Banda wannan a Katsina an ce akwai matan da suke shiga gida sai su ce a taimaka musu. A taimaka musu. Kana ba su taimako ce za su yi fitsari, suna shiga bayi kawai sai ka fara bleeding jini. Duk wannan wa ma hum bidarrina bihi illa bi iznillah. In ka riƙe addu'a ba wanda ya isa ya takale ka wallahi. Amma daga cikin musifar da ya fada mutane an saki addu'o'i, imanin kuma akwai matsala. Da haka annabi ya san da irin wannan musifar. Annabi ya ce in za mu fita daga gida mu ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ku karantar da 'ya'yanku wannan addu'an, ku karantar da 'ya'yanku mata da maza da iyalanku su riƙa yin wannan addu'an. Addu'an nan ga ta mai sauƙi ne, amma mutane nawa in za su fito suke wannan addu'an? Ba dole masifa ya faru ba. Annabi ya ce wanda zai karanta wannan addu'an a ranan shedan duk bala'insa zai ce wannan kam yau ba ni ba samun nasara a kansa. Bare wani dan adam. Annabi ya ce in zaka shiga bayi kai addu'a, in zaka fito kai addu'a, in zaka kulle ƙofa kai addu'a, in ji manzo Allah, ku kulle da bismillah. In zaka hau mota kai addu'a. Ya za a yi wani ya iya yin nasara a kanka? Wallahi malam na sha ina bacci in ga nambobi na san na matsafa ne. Wallahi na san na matsafa ne. Da daddare za a ga ƙarfe 1 nambobin matsafa za su yi kira. Ina kuma ni sai na ɗagawa nake yi, amma addu'o'i nake yi, ina fara addu'a sai su kashe.
Ni nan dan uwana akwai wanda ya taɓa faruwa da shi a Kaduna mala. Wallahi irin wannan kiran da daddare haka, ana kiran shi da daddare yana ɗagawa, aka neme shi aka rasa. Sai da aka yi kwanaki ana neman shi ba gan shi ba. Da aka tashi neman shi, kun san da aka same shi a can cikin daji, ya ma rasa hankalinsa, ya fita hayyacinsa. Sai da aka zo aka dinga addu'o'i sannan hankalin shi ya dawo. Daga ɗaga waya. Rashin addu'a, za ka kwanta ba za ka yi addu'a ba? Mutum zai kwanta bacci ba zai addu'a ba? Duk wayannan abin da kuka yana faruwa, ba abin da za su yi mutum. In dai kana addu'a ba abin da za su yi maka. Tsoron ka ma suke ji, amma rashin addu'a shi ke sa ke tasiri. Duk wayannan abin Allah dama ya ce wa ma hum bidalina bihi illa bi iznillah. Ba za su taɓa iyawa ba su yi nasara akan ka sai da wa? Sai da izinin Allah. Ya za ka samu kariya? Shi ta hanyar azkar, azkarul kitabi was sunna. Ku karanta da yayanku. Yau ga Hisnul Muslim nan da za ka tadda su a hannun mutane, ya zama ta ma ɓace saboda rashin addu'a, ta ma ɓace. Hisnul Muslim wannan littafi ne da Allah ya sa mata albarka, da ga kowa da shi a gidansa. Amma yanzu duk ya ɓace. Yara za su fita babu addu'a, za su dawo ba addu'a, za a ci abinci ba addu'a, za a shiga gida ba addu'a, za a fito gida ba addu'a, za a sa kaya ba addu'a. Mutum ba yana cikin matsala ba. Wa'innan fa addu'o'in da kuka ji ana faɗa annabi, kakaf annabi yana yin su. Kakaf annabi yana yin su. Haka muka ji labarin cewa nan a Kano fa mala, wata mata aka shiga har cikin gidanta, da fitowanta da komawanta mala bai wuce minti 5 ba. Fitowa ta ita ce yaro ya siyo mata abu kaza, tana komawa kawai sai aka ji labarin cewa an kashe ta, an kwakule mata ido, an cire mata harshe, an shigo ta baya. Matsafa ga 'yan wancan a mota. Dole sai da addu'a. Qul ma ya abu bikum rabbi, Allah ya ce be laula du'a'ukum faqad kazzabtum, Allah ya ce fa sawfa yakunu lizama. Allah ya ce ba dan addu'o'in da kuke ba, ai da ban damu da ku ba, amma abin da kuke ta addu'a shi yasa nake damuwa da lamarin ku. Kenan duk wanda ya daina addu'a to ya raba jaha da Allah. Kariya kuwa ka gama samun sa, ma'ana ba za ka samu kariya wajen Allah ba. Amma in kana cikin addu'a, duk tsafin mai tsafi yana tsoron wa mai addu'a. Ni duk nan da ta kira ni sai na daga, amma addu'a nake yi. To haka suke da dama, musamman irin kiran da za ga ƙarfe 12, ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ka kira kawai. Kana ɗagawa sai a janye jininka sai ka fada ka mutu. Kaga matsala ta faru. To dole mutane su inganta imaninsu, su tsaftace imaninsu, su yarda da Allah, kuma su riƙi sabab nawa na kariya. Ina ganin wata kirista da tana cewa, tana a wani bidiyo take cewa me yasa musulmi in za su shiga bayi sai sun yi addu'a, kuma in za su fita sai sun yi addu'a. Tana so a enlighten ɗinta me yake faruwa ne a bayin da sai an yi addu'a. Ba ka jin cewa mutane na shiga bayi kaga mutum ya yanke jiki ya faɗi? Baka jin labarin haka? Yana faruwa da dama. Ka jin cewa mutum ya yanke jiki ya faɗi a bayi, ko kuma ya zo zai fito bayi ya yanke jiki ya faɗi, kafin a kai asibiti ya mutu. Galibi aljanu ne suke wannan aikin. Sai sa annabi ce in za ku yi addu'a ku yi, in za ku shiga bayi ku yi addu'a, ku yi addu'a. Domin da zaran ka yi addu'a sai Allah ya rufe idonsu, sai Allah ya sha makance su har ka fito ka shiga ka fito ba za su ganka.